Irin yanda magabata suka ambaci Allah. Ba inda aka ce kai yanda ka ga dama. Duk abin da yake ibada ne, to sai ka koye shi a gurin magabata sannan zai karɓu. Mutukar baka koye shi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Ina fatan kun gane karatu. Da yawa za ku ga wasu mutane sun zo suna dakawa Allah tsawa, wai da sunan cewa su zikiri suke. Mutum yana tsalle, yana ihu, yana gumi, yana faɗuwa, wai ambatan Allah yake. Ko ana cikin yi ma sai ya ga mutum ya ihu ya faɗi, sai ka ji an ce wai ko ya yi fana'i, ya kusufi, ko ya yi kaza, ko ya yi tajalli, ko makamancin haka. Ina fata an gane karatun. Kun ga wannan ba ambatan Allah ba ne. Don ba mu taɓa samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su an ce ga su sun kafa wata da'ira suna ihu suna ambatan Allah ba. Bal ma Ubangiji subhanahu wataala ta ya ce da mu ne, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kufiya wa dunal jahri min alqawl. Ka ambaci Allah a cikin zuciyarka, kana mai girmama Allah ba tare da kururutawa da ihu da ɗaga murya ba, domin wanda kake kira mai ji ne ba kurma ba ne. Saboda haka ko da a hankali kai yana jin ka kuma zai amsa maka abin da kake amsawa, kai abin da kake kira zuwa gare shi. Aba azkar wanda ake ambatan Allah da su na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan su zaka ji su jimla ne, ba wanda yake zuwa mufrad. Don idan ka ɗauki kalmar mufrad kana zikiri da ita, za ta jawo maka matsala. In mutum ya ɗauki mujarradin kawai ya zo ya ce Allah Allah, zai kore Allah ɗin. In ka ce Allah Allah, kun gane? Eh, da na ce Allah sai na ce ba Allah, ko ba haka ba ne? Idan na ce Allah Allah, Allah ba Allah, ko ba haka ma'ana take ba? To shi yasa ba a yin zikiri da mufradi guda ɗaya, sai dai Allahu akbar, subhanallah, Allah, subhanallahi alazim. Duk haka za ku ji azkar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna zuwa jimla ba mufradi ba. Sannan har yau azkar sun rabu gida biyu: akwai azkarul mutlaqa, akwai muqayyada. Shi azkar wanda yake mutlaq shine wanda an baka dama ko nawa za ka yi kai, kamar irin su subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, ko nawa za ka yi a wuni ya halatta, ba ma sai ka ƙirga ba, ban mala'iku su ƙirga, suna ƙirga suna rubuta maka ladanka. Haka istighfari shi ma ko nawa ne za ka iya yi. Haka subhanallahi alazim, subhanallahi alazim wa bihamdi, ko subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdi, shi ma ko nawa ne za ka iya yi. Amma akwai azkar wanda suke ne muƙayyada, an sa musu adadi. Masu talakawa sun je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce masu kuɗi sun kwashe lada, za mu shiga masallaci mai sallah tattare da su, in mun fito kuma su cire kuɗin su su ba da sadaka. Sai manzo Allah ya ce tusabbihuna wa tuhammiduna wa tukabbiruna dubura kulla salatin salasan wa salasin. Za ku rinka yin subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar bayan kun idar da duk wata sallar farilla 33 uku. Ina fata an gane. Kun ga wannan zikiri ne wanda yake da adadi, kowanne yano ake so a yi 33 uku. Ba za ka zo ka ce mu 300 uku za mu rinka, ko mu dubu dubu za mu rinka da katon carbinka kana yi kana kaza kana waye da sauransu, ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Ka tsaya yanda aka tsayar da kai. Ina jin na ba ku kissa ta wacce Usman bin Fodiyo ya kawo a cikin littafinsa ko wani bawan Allah shi da ya zo sai ya ce wannan zikirin na bayan sallah ɗari ɗari zai rinka yi, subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wallahu akbar 100. Da ya tashi wata rana da Allah ya nufe shi da shiriya, ya kwanta bacci sai mafarki an tashi kiyama, ana raba ladan salati, mala'iku suna ta ba wa mutane suna ɗora a mizani suna wucewa aljanna. Ai dama an ce subhanallahi tamla'ul mizan, walhamdulillahi tamla'u ma baina ardi was sama, ita tana cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa, saboda haka suna cika mizani. Yace da yaga ana tarabawa shi sai ya ja gefe, a zuciyarsa ya ce wannan ta ƙananun ake yan 33 uku ne, mu masu ɗari ɗari ai ba yanzu ba tukunna. Ana ta bayarwa ana wucewa, mala'iku suka gama rabar da ainihin lada, sai ya matsa gurin mala'ika yake cewa ba a bani nawa ladan ba.
Sai mala'ika ya ce, ai baka da komai a gurina. Ce lima a ɗaita ha'ula ne isa ka ba wa waɗancan? Ya ce saboda sun yi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 uku bayan sallah. Ya ce to ni ɗari ɗari na yi. Ina fata gane. Mala'ika ya ce baka yi yadda aka umarce ka ba, saboda aka baka da lada a gurina. Sai ya farka, ya farga, ya gane cewa lalle ya dawo kan sunna, ya dawo kan tafarki na daidai. Usman bin Fodio ya ambaci wannan a cikin littafinsa Wasiƙa Ikiwaniya, yana magana akan biɗa da kuma illarta. Ina fata an gane karatun. Zaka duk lokacin da aka sanya maka zikiri sai annabi ya baka adadi, to kai iya wannan adadin. Amma idan da mutum zai yi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ba bayan sallah ba fa, sai yayi adadin da ya ga dama, kuma zai samu ladanta. Saboda haka ba ma a buƙatar sai ka nemo carbi mai dubu, kai ta yin abin ka, mala'iku suna kirgawa. Ba sai ka samu ba ka ga wani carbin tuni sun cika gabansa haka, yana ja yana ja, kana magana yana ba magana. Wai ce ana zikiri ba a magana? Wai sa maka wannan ka'idar? Ana zikiri ya halatta ka yi magana, ya halatta ka katse, ka yi kaza, ka yi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Abu na ƙarshe da zan ƙara mana a kan zikiri shine duk wanda zai ambaci Allah, ana so a zuciyarsa ya rinka hararo girman Allah. Yana jin yana wannan yana ƙara wa mutum imani. Kar ya zama kana ambatan Allah ka.